Kawo Audu wannan waje, Ɗanladi, dole mu tausaya maka kamar yadda muke tausayawa abokinka. Sai ka faɗi buƙatunka mu isar da su ga aljanu.
Wato, Allah gafarta malam. Bukatuna suna da yawan gaske. Na shiga cikin wani hali wanda har na sanadiyan haka na rabu da iyalina ba don komai ba akan harkar yau. Shekaru ɗaiɗai har guda biyu da kwara tara ga aiki. Abincin da za mu ci a gidana gagara yake. Ita take dabara ta san yadda za ta samo ta ci da kanta har ma wani sa'in ta ciyar da ni. Wannan shine halin da nake ciki.
Ɗanladi! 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 Zan taimaka maka kamar yadda na taimaki ɗan uwanka Abdu.
Godiya nake.
Ka gane?
Godiya nake.
Audu, ɗan uwanka ya karɓa a wajenmu. Aljanu na kawo mana labarinka tun gabanin baka zo ba.
Godiya nake. Godiya. Godiya.
Za mu shigar da buƙatarka wajen 'yar sarkin aljanu Ɗarɗashunu, da wajen 'yar sarkin aljanu ta birnin Raƙul Asawadi, arna na duriyar ruwa. Za mu kai labarinka Aljeriyar waki-waki. Za mu shigar da shi katangar la'arafu, birnin Yajuju wa Majuju.
Godiya nake.
Saboda haka ka saurara ka ga abin mamaki irin wanda baka taba gani ba. Ya Furera, ya Jinnajatu Salasi, ya sarkin aljanu Raƙul Asawadu, ya Irunu Talibu mai ido 11 arna har ta gani kuke. Ga kunan tafe, ga kunan tafe, salamun alhariya babban bako, salamun. Bakin gudunmawar zakara, bakin masussuka, ya doshi burtalin mai kiwo ya dawo gida, ƙarya bori ta ƙare tun daga ka ka zo, ga karan dawa ya kama kura. Ya ɗarɗashi ya naru, ya ‘yan sarkin wuta ta farko, ga wasu sun zo da buƙatarsu, don haka ki biya musu buƙata, killishin killikiruf. Killishin killikiruf. Ya Furaira, ga wasu sun zo da buƙata, kamar yadda aka kawo buƙatar Ɗanladi, muna so ki taimaka masa. Ya nari ya naru, ya ‘yar sarkin naru naru, bal makashi malkush, killishin killikiro. Killishin killikiro. Ya Furaira, ki ba da abin da za a ba su. Ki ba da abin da za a ba su. Furera, gashi ta bayar.
Godiya muke.
To gashi, abin da nake so da kai Ɗanladi, wannan magani yana da haɗari, yana da wuyar haɗuwa. Abu na farko, za ka zama mai arziki, amma sai ka ba wa mace shaƙiƙiyarka. Kana da mace shaƙiƙiya?
Eh.
Ta jikinka ta ƙarshen ƙarshe wacce ba ta da na biyu, ko mahaifiya ko mata, a cikin biyu wacce kake da ita?
Mahaifiyata ta rasu, sai matata.
Kar ka yadda ka kunce shi sai ka je wajen, ka buɗe, ka fakaici abincinta lokacin da za ta ci, ka barbaɗa.
Ta zama macijiya.
Macijiya? Ba zan iya ba.
Ɗanladi, ya zama dole a gare ka.
A sake min wani.
Ba wanda za a sake maka idan ba kai ba kuma. Audu, ba shi labarin yanda wanda yake jayayya da mu halin da zai shiga da kanka.
Allah da ka san fa wannan abu ya zama dole. Ka san dai harka da aljanu yanda take. Haɗari ce gare ta, kada zamanto mu ba ma kai ba, duk danginka sai ta shafe ka. Saboda haka ka daure ka karɓa, kuma ka san yadda arziki ka duba wahalar da ka shafa, ko kana so ka ci gaba da rayuwarka har haka. Saboda haka yanzu ka daure ka karɓa, kaga mun ɓata lokutan mu ma mun zo nan. Ina fatan ka gane. Saboda haka wannan abu ne da ya zama dole. Karɓa ita ce ta zama a ala a gare mu.
To, na ji.
Audu!
Ɗanladi nake.
Ai ba da kai nake magana ba, mara kunya sakare lalatacce.
Tuba nake.
Audu!
Allah gafarta malam.
Abokinka ya ci darajarka. Da ba dan ka bashi wannan shawara ya ɗauka ba, jinnatu salasu ta yi fushi.
Godiya muke.
Dan da duk gaba ɗayan ku sai kun zama macizai.
Tuba nake.
A isar mana godiyar mu.
Domin ba su taɓa isar da aikensu baya faɗuwa kasa banza.
Godiya muke.
Aboki, miƙo min hannunka mu gaisa tukunna. Abin da nake so da kai, ka karɓi wannan magani. Idan ka barbaɗa mata, za ta zama macijiya tana ci. Bayan ta zama wannan macijiya, sai ta sari mutum bakwai. Ka gane? Za ta sari mutum bakwai ɗaya bayan ɗaya. Duk mutumin da ta sara guda ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan, kowanne sai ka bata kaza ta ci. Ka gane?
Na gane.
Sai ka bata kaza ta ci.
Na gane.
To, wannan shine saƙo. Idan haka ta kasance ka cika waɗannan ƙa'idodi, za ka zama katafaren mai arziki, wanda a duniyan nan samun mai arziki kamar ka, ai cikin abokananka ma ba ma za a samu ba, har ka kwanta dama zuwa yomal magaburu. Ka gane?
Na gane, godiya nake.
Kana jin labarin su Utubutu ibn Rabi'ata, su Shaddadu ibn Ada, duk sun yi arziki a duniya. Za ka zama ya ci rizquha ragadan min kulli makani. Wannan shine ƙarshen sako, ku tashi ku tafi.
Godiya muke.
Godiya muke.
Gode.
Sai Sai bayanin abin sadaka kuma.
na gode. Kai! Iyaye ni. Kun yi sa'a aljana ta tafi da yanzu kun ƙone. Nan ba a kawo mana sadaka. Waɗanda dai suke karɓa su je can su ta karɓa. Mu ba da kuɗi ake biyan mu ba. Sai aiki, sai mun yi aiki ya ci muke faɗar abin da za a bamu, kuma ya zama dole. Duk mai son ya zauna lafiya a duniya sai ya bi mu. Wanda muka juya baya ya shiga uku. Ku bani.
A tashi lafiya.
Godiya muke.
Ɗanladi, menene abin yi yanzu? Ka ji dai abin da malam ya ce.
To ai ni bayan da ta ce ɓarawa hannun mata.
Me ya faru?
Ka san dai mai ɗaki na da mun yi kace-kace mun rabu. Ta tafi gidansu. Kuma gashi ya ce abin nan dole sai da matata. Yanzu ban san ya za mu bullo abin ba.
To, yanzu dai bikonta a gare mu shine ya fi zama dole. Idan ma mahaifin nan nata in ma me zai mana ne ya zama dole mu je mu yo bikonta.
Wallahi ina matuƙar tsoron mahaifinta.
Saboda haka koma dai me zai mana ya kamata yanzu dai ya zama dole mu je.
To,
kaga dai yanzu baka da kuɗin da zaka auri wata a halin yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma ba za ta yiwu ma a yanzu tunda abu ne na gaggawa a ce mun samu wata matar. Yanzu kamata ya a ce mu je mu bi kwanta duk ma abin da zai faru.
Ɓarawo ba ta mutane. An ce ɓarawo ya gudu ko? Ya ce ba ta mutane.
Eh.
Bismillah.
To.
De kirawo Jumai. Mi Jumai. Wasbashi. Ah, sannu, sannu, sannu. Mi Baba Rigima, mo fẹ́ fẹsẹ̀.
Wai shi Baba Rigima yana so ki.
So na? Ina matan auren? To ka gaya mishi cewa ina da miji. Na ɗauka ma mijina ne ya sallama. Shi sa na fito.
Ó ní pé ṣé ẹ̀ ń fẹ́ òun ni, wípé ẹ̀ ń fẹ́ òun, wípé òun rò pé ọkọ òun ni lòun fi bọ́ta.
Ọkọ rẹ ni Bàbá Rigima. Mata Bàbá Rigima ni. Sọ fún.
Wai shi ke mata Baba Rigima ne.
To ka ce ni ma mijina baban rigima ne dan ya fi shi rigima.
Ó ní pé ọkọ òun náà Baba Rigima ni, pé ó ju ẹ̀yin lọ.
Irọ́. Èmi ní owó lọ́wọ́, sọ fún.
Wai shi yana da kuɗi.
Kuɗi? Ina kuɗin?
Ó ní níbo lówó òun wà?
Ah, owó wà. Ah, ọmọ owó ọ̀sùn pọ̀, owó wà, owó wà, owó wà.
Ya ce kuɗin yana nan.
To ya kawo mana.
Ó ní ẹ mú wá.
Owó wà, owó wà. Sọ fún wa, sọ fún, sọ fún.
Ya ce da akwai kuɗi.
To wai ina kuɗin na ce?
Ó ní pé owó òun dà?
Owó nìyí, owó nìyí.
Ya ce ga shi nan.
A wayannan ne kuɗin? Eh, lalle ka ci sunanka baban rigima. Kai ko ba ka ci sunanka yanzu wayannan kwandala ka za ka aure da su?
Gbede, gbede.
Ó ní pé ṣé Baba Rigima ní pé owó tẹ́ fẹ́ fi fún òun náà ni.
Ẹ owó ni. Nínú àpè mí ní èmi ọkọ Bàbá Rigima, ọkọ Jumai, Jumai, ọkọ Jumai, Jumai, ọkọ Jumai, máa sọ fún.
Ya ce shi mijin Jummai ne, mijin Jummai ne.
To ka gaya mishi ya kiyaye cewa mijin Jummai. Dan mijin Jummai ya fi shi rigima.
Ó ní pé ọkọ òun pé ó ju ẹ̀yin lọ.
Ah, irọ́, irọ́, kò ju mi lèmi jù lọ.
Ya ce shi ya fi mijin ki rigima.
Ka gani dai ba zan iya da rigiman ka ba sai an jima, Allah ba mu alheri.
Èmi.
Yawwa, sauka lafiya.
Kí ló wí? Sọ̀rọ̀, kí ló wí?
Ó ní pé ó dọ̀la.
Ọ̀la. Èmi ọkọ Jumai, ọkọ Jumai, ọkọ Jumai, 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 Jumai. Yeah, let's go.
Jummai, kuna lafiya? Lafiya lau. Lafiya lau. Kuna lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa.
Ikon Allah.
Yawwa.
Yanzu kuke tafe?
A yanzu ne.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa. Ina zaton dai kun biyo bayan Jummai ne.
Eh, wallahi.
To da kyau.
Yes.
Dan na so lokacin da Jummai ta zo.
Na'am.
Raina ya ɓaci ƙwarai.
Na'am.
Saboda ni ba a yi min yaji a gida.
Na'am.
Dan hakika na so in ba ta kashi a daren mai da ita.
Na'am.
To amma abin da ta ce min, ta ce wai ya ce yana zuwa.
Eh.
Kuma gashi abu ya ɗau lokaci haka.
Na'am.
Har yanzu ba ku zo ba. Na yi zaton ko akwai wani nufin ku na daban ne kuka ɓoye? Mutum matarsa ta yaji ya ce wai ta je gida ta zauna yana zuwa tsawon lokacin nan sai yau kuka bullo, Ɗanladi.
Wato, baba, shirin da muka so mu yi shine game da harkar yau ce.
To.
Wanda na yi ƙoƙarin in nuna mata cewar yau ɗin nan ta shafi kowa.
Haka.
In an samo ba daɗi a haƙura a ci a haka.
Haka fa.
In an samo da daɗi a haƙura a ci. To, Allah da ikonsa inda ta shiga ba da nan take fita ba.
Na ganta da ƙullin kaya nake mata magana take cewa ta gidanmu zan tafi, ni menene na gaji, abinci ba nama, abinci kaza kaza kaza. Na ce to ai wallahi ƙoƙarin da na so in wayar mata da kai kenan abin ya faskara, ta yi fushi ta yi tafiyarta.
To ina ake samun nama a yanzu haka a halin da aka shiga ciki? Duk wannan abin da ka faɗa ta gaya min, amma baka ga yadda na hauta da faɗa akan wannan ba. Wannan halin da ake ciki sunansa gidan kowa akwai.
Gaskiya.
Rashin kuɗi da rashin yin miya da nama. Wannan duk abu ne daga Allah. Da kafin wannan zamani da muka shiga, idan da zaka duba gidan mutane ɗaya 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 zaka tara shinkafa kamar ƙasa ana tattaka ta.
Haka.
Zaka tara tsakar gida an ci kaca kaca ana yi wulaƙanta abinci ma in ta ɗau shi yawanci ma wulaƙanta abincin da aka yi a kwanan baya shi ya jawo wani lokacin kuma sai a ce kaddara ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka a halin yanzu dai muna cikin kaddara da Allah ya kaddara mana ba mutum ba.
Ƙwarai.
Dan duk abin da ka samu kanka a ciki ka kaddara Allah ne ya ɗora ma ba mutum ba. Wannan hali da ta zo ta gaya min ta ce kun shiga ba ku abinci da nama ko ba abinci, na kwaɓe ta. Da a daren zama da ita ba dan ta ce ka ce kana zuwa ba. Ni ba ya min yaji.
Gaskiya ne.
Duk yarinya da ta shiga gida ni buƙata ta a ce sai dai a fito da gawarta daga gidan mijinta.
Gaskiya.
Saboda haka ku yi haƙuri. Ni yanzu ko zan ba haƙuri. Dan duk mutumin da ya riƙe maka naka, duk mutumin yau da ya riƙe maka yarka, ai babban aiki aka baka kai na riƙon. To su mata da su da yara kusan duk ɗaya ne.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Sai dai a yi haƙuri.
Masha Allah.
Sai dai a yi haƙuri.
Masha.
Ni ba laifinka na gani ba, amma babban laifinka da gani wannan zaman da kai na tsawon lokaci da kace kana zuwa kuma baka zo ba sai yanzu. Shi ne kawai. Wannan shi ne laifin kawai ni da aka min na wannan jinkirin da ba a zo ba shi ne, amma ba don haka ba
To. Tuba nake.
To ai dama wannan abu lokacin da na tambaye shi yake faɗa min cewa ai ga abin da ya faru, na ce to gaskiya an yi kuskure saboda rashin zuwa da wurin.
ba komai. Haka.
Kuma yana ɗan jin tsoro ko wani abu, na ce masa ai babanta dattijo ne.
Haka.
A tabbata ba zai zamanto daga ya zamanto ko zai mai fahimtar dai al'amuran duniya ne. Kuma yanzu wannan ba wai tone tone a wane ya kaza wane ya kaza ba, yanzu dai dukkaninmu haƙuri dama mu tsakanin mu da mata da haƙuri muke da juna. Dole wani ya saba wani, wani kuma ya haƙuri.
Wannan ai mu za mu gaya muku wannan.
Saboda haka
Wato zancen duniya baya ɓuya. Har ma mutane ɗan jinkirin nan da ta a gida suna zaton ko auren ya mutu ne. Saboda haka yanzu dai duk komai ya wuce tunda Allah ya kawo ku yau za ta koma.
to masha to Allah ya saka da
To.
In Allah da yau yau ɗin nan za ta koma.
alheri.
Bari in je in kira wuta.
To to
Yau da dare za ta koma gida. Allah ya.
To masha Allah.
Ke Jimai!
madalla mun gode.
Jimai!
Na'am baba.
Su ɗan Ladi ne.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Yawwa.
Jimai ga su ɗan Ladi sun zo biko.
To baba.
Daman dai kamar yadda kika gaya min kika ce ya ce yana zuwa ɗin da ya gashi yau Allah ya kawo shi. Duk wannan al'amari dai ba wani taune-taune. Duk abin da ake ciki dai kin gaya min ya gaya min wannan magana ta wuce. Ni dai zaman lafiya nake nema. A kullum faɗan da nake miki, ki bi mijinki, ki bi aure shine hanyar ki ta zuwa aljanna. Ni yanzu ba abin da zan iya miki da wanda zai kai ki aljanna illa ki bi mijinki. Shi ɗa namiji ya bi iyaye masa, ya bi iyayensa, ita kuma mace ta bi mijinta. Ko wuta mijinki ya ce ki faɗa, ki bakin ƙoƙari zuciya ɗaya ki faɗa wutar nan Allah da ba za ki ƙone ba. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki ga cewa kin duk abin da yake so mai daɗi ko mara daɗi shine tafarkin ki zuwa aljanna Jummai. Dan Allah da Annabi ki daina sauraron irin wani ruɗani da gari ya shiga a halin yanzu.
To baba.
Gidan kowa akwai ne. Wani ba abinci ba wane ne ba nama me kai ki? Mu naman muke yi da miya da naman da muke yi saboda Allah. Kin san yadda gidan nan namu yake, mu ma ba halin gare mu can can yanda ya wuce misali ba. Muna nan a tsakiya sai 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 ba tsiya ba arziki. Saboda haka ki yi hankali Jummai, ki yi hankali da kanki. Rannan kin yi sa'a bana gida kika zo da kin ci duka. Ba na son yaji, kin san a gidana ba a yaji.
To baba.
Saboda haka za ta koma yau Allah je ki gida, je ki gida.
To masha Allah, godiya godiya mun gode.
To mun gode, godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Godiya muke.
Allah da dan Allah da Annabi yarinyar nan kamar yadda ta baka amana. Da Allah ka ci gaba da riƙe amana.
Gaskiya. To masha Allah.
Allah ya ji kan kakanka Malam Boyi.
Amin.
Mutumin nan duk garin nan ba wanda bai san shi ba wajen riƙe amana aure.
Gaskiya.
Ya kamata a ce kai halinsa Allah dai. Ni yanzu ba fa laifinka nake gani ba. Gyara kayanka ne baya zama sauƙin mura. Kai ka zama ɗana.
Gaskiya ne.
Yanda zan sa ɗana da na haifa a gaba in masa faɗa ya gyaru, haka zan maka ɗan Ladi.
Gaskiya.
To saboda haka Ni zan koma. In Allah ya yarda za ta zo.
To godiya to masha Allah. Masha Allah.
Eh, za a kawo ta da dare.
Mun gode.
To, madalla mun
Za a kawo ta da dare
Mun gode.
gode, mun
insha Allah.
Mun gode.
gode. Allah ya saka da alheri. Madalla mun gode.
Amin.
To, godiya muke, godiya muke.
Sauka lafiya, sauka lafiya.
Madalla, madalla.
Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Amin, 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 madalla, madalla.
Yawa, yawa, a gaishe su.
Amin sa shi sa.
Madalla, madalla, sauka lafiya. Sauka lafiya.
Muna gabatar muku da kamfanin ɗab'i na Abeye Commercial Printers, wasu ƙwararru, ingantattu kuma shahararru ne wajen ɗaukar ɗawainiyar ɗab'in takardu kowane iri. Mu ne muka yi hoɓɓasa wajen samar da kwalayen kasa-kasan bidiyo na gida Najeriya domin yin watsi da ɗabi'un baƙi 'yanci rani. Abeye Commercial Printers ne zakarun Afirka ta Yamma wajen zayyana ƙayatattun kwalayen bidiyo, kalandu, mujallu, bangwayen littattafai da sauransu. Garzo babban ofishinmu da ke Lagos, wato lamba 23 titin Ayodele, daidai da tashar motar Ladilag, sabewa titin Fetuga, Lagos. Lambar waya 01821948, ko kuma kusa da babban wakilinmu a Kano, wato Malam Ibrahim M. Mandawari da ke lamba 63 L Duniya, titin Ibrahim Taiwo, ko kuma Alhaji Idrisa Mai Kaset, Monday Market, Maiduguri. Abeye Commercial Printers, huce haushin ɗab'i.
Sai mu ƙarasa ko ba gaskiya ba.
Eh,
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ah.
Ya ga mutum.
Sannunku.
Yawwa. To kai zaka zo na kusa ko? To shikenan na bura hakura.
A ha ha ha. Audu, me kake nufi ne?
A'a ba komai.
A'a.
Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Aiki da godiya. Yaya abincin ne da yaji a ciki ne?
Yaji, yaji kai.
Eh. To na daddawa ne ko na ko tashi ne dai haka?
Allah.
A yajin daddawa ne, ai ka san yafi daɗin aka sa mai magi da gishiri da daddawa.
Irin su kika yi?
Eh.
Yanzu dan Allah da Annabi baki ji kunya baki.
To yanzu kai abubuwan da ka dinga yi fa kai baka yi tunani a kai ba?
Kuma kin kawo kin ajiye abinci babu ruwa babu in kika shaƙe kuma fa.
A yanzu zan ɗauko tashi zan yi ɗauko ruwan sai na ji sallaman ku. Shi yasa.
A wajen surutu ko aku ba zai kada ita ba.
A to ai ka san ko ka san ai ya to ka san mata
Allah ya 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 ya.
Bari ɗauko ruwan to.
yanda suke.
Allahu akbar. Sannu kin ji. Wallahi. Kakanmu ta yanke saƙa kaji. To wallahi tunani nake ya za mu zuwa mata abinci kuma sai gashi tana cin abinci.
A'a. Kai.
Kuma na ce ina ruwa ba za ta yi ta kawo ruwa.
To kaga wannan shine akwai nasara fa a cikin lamarin namu.
Kai! Ruwan nan ke yabo diya fa zan sha. Wai ina ruwan nan ne? Haba. Ai wato na gaya maka shi Bala Allah da ya yi shi ya yi shi ne mutum mai to
Ga ruwan.
To kuma ɗaya ban ruwan ne sai ka ce
za ka sai ka fara sha.
to shikenan.
Yawwa. Ya na ga ya fatan abincin kike kamar ba kya san ci. A'a.
Na ƙoshi tun ɗazun fa nake cin abincin.
A'a. Ƙara, ƙara ki ji daɗin kai gaba ki zuciya ba a baki abinci.
To yanzu mai gida don Allah na ƙoshi kuma sai ka ce sai na ƙara.
To ƙara cokali 10, ƙara cokali 10.
A'a, ni ba zan ƙara cokali 10 ba, ruwa nake so in sha.
Ba so yake gashin abin nan ba ciki ƙoshin ba shi ba farin cikin sa ne. Ai ni cin abincin ma ganin sa nake wani iri.
Kin gani sai ka ban dura miki da ƙarfin tsiya kin ji.
To yanzu mai gida duk cika cokalin nan da nake yi baka gani ba? Sai ka ɗura mun?
Yo abinci sai ka ce yaron gobe za a ba?
A'a batun ta ci a hankali sai a bata aka dura mata abinci sai ka ce akuya ko
Haba mai gida. Ai ne.
To ai ka san yadda ta ka san da nake kaunata a zuciyata ko ba gaskiya ba.
doki za ka yi za a haba. Kuma ko ai amarya ce shi yasa tunda
Da Allah dan Allah baki dan ƙara. Dan Allah dan Allah a'a dan Allah to ci wannan ci wannan a'a to da Allah ci wannan ka ci.
Ni wallahi mai gida na ƙoshi. Wallahi Allah ni na ƙoshi. Ni wallahi ba zan ƙara ba.
Ba ki ƙara ba. To shikenan.
kina ƙyale ta.
Wato Audu ina baka labarin Bala ko ba gaskiya ba.
Na'am.
Shi haka Allah ya Bala. He.
Wato mutum ne wani sa'in mai zurfin ciki.
A'a. Kamar yaya fa?
Mai gida, da ina son in tambaye ka. Bikin ta ba ko an yi?
Na nawa kuma an ci a tsuntsuya sunanka. Bakin daka barkono kin tafiya ke bayo ke kin yaji. Ta tare tuntuni. Gaskiya inda kuke ta ba kamata ce kin leƙa mata.
A'a, to tunda dai aka yi biki yanzu aka gama bana nan, sai in je in ga ɗaki ko?
To amma ba yau ba gaskiya.
Mai gida, ciki na ciwo yake yi, mai gida.
Ciki.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah, mai gida, ciki na ciwo yake, mai gida.
Audu.
Wayyo Allah.
To
Mai gida, zan mutu, mai gida, ciki na ciwo yake, mai gida.
ko a jika miki kanwa ki sani ko kuwa?
Wayyo Allah na, mai gida.
Anya kamata.
Audu. Ko asibiti za mu kai ta je, ko mota za mu ɗauko mu kai ta asibiti.
Wayyo Allah. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Wayyo Allah.
A'a.
Wayyo Allah na, mai gida, ciki na. Wayyo.
Jummai.
Wayyo Allah na. Mai gida.
Ko mota za a samu a kai ta asibiti.
A kamata mu je asibitin nan.
Wayyo Allah, ciki na, mai gida.
Ko?
Mai gida, ciki na. Wayyo.
Jummai.
Wayyo Allah, mai gida.
Jummai.
Mai gida, ciki na. Ciki na, mai gida. Wayyo Allah, zan mutu, mai gida.
Bari mu je mu samu mota mu kai ta asibiti ko?
Bara ɗauko mota kai ki asibiti.
Wayyo Allah, mai gida, zan mutu.
Dan Allah karki mutu.
Zan mutu.
Dan Allah karki mutu.
Ciki na, mai gida, zan mutu.
Dan matso daga nan Audu, wataƙila ciwon cikin zai lafa.
Yawwa, kaga abu yayi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tai. Abu fa yayi fa.
A'a. Kai, alhamdulillah. Jummai.
Jimai.
Jummai. Alhamdulillah. Eh, Jummai.
Bayan ta zama wannan macijiya, sai ta sari mutum bakwai. Ka gane? Za ta sari mutum bakwai ɗaya bayan ɗaya. Duk mutumin da ta sara guda ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan, kowanne sai ka bata kaza ta ci. Ka gane?
Na gane.
Sai ka bata kaza ta ci.
Na gane.
To, wannan shine saƙo. Idan haka ta kasance ka cika waɗannan ƙa'idodi, za ka zama katafaren mai arziki, wanda a duniyan nan samun mai arziki kamar ka, ai cikin abokananka ma ba ma za a samu ba, har ka kwanta dama zuwa yomal magaburu.
Godiya.
Ka gane?
Na gane, godiya nake.
Kana jin labarin su Utubutu ibn Rabi'ata, su Shaddadi ibn Ada, duk sun yi arziki a duniya.
Kuri ya zo fa.
To, alhamdulillah. Kaga abin da muke buƙata ya faru.
Eh.
Kuma gashi kaga har ta fice.
To, kada ka manta da maganar boka fa. Kaji fa.
Ah, har na manta.
To yanzu abin da ya fi?
Eh.
Kamata a je a samo kajin nan fa a hannu.
Ai ba zan kasa a gwiwa ba. Bai kamata in kasa a gwiwa ba.
In kuma baka da abin nan, baka ka je ka siyo domin.
Ina akwai raguwar canji a hannuna.
To.
In ya so kaga sai a siyo kajin nan a biya buƙata.
To shikenan, mu je ni dai hankali na fa kan kajin nan fa. Mu je a to zo mu zo mu a zo mu a zo mu je, zo mu je, zo mu je.
A kar ka ji komai, ai ba ya zan tsallake, ya zan ƙetare. A.
Ai gidan nana, mai gidan yana nan ne. In kuma ba samu dama ba a gaya mana.
Ko ba kuwa ne, ba a ji ne?
Ai malam ka fito.
A fito ko rai ya ɓaci.
Ai, ca nake Malam Musa ne yake sallama
Eh,
Eh, Malam Musa ne.
kaman gidan shi Ku ne?
Mu ne.
Mu ne.
Lafiya?
Ba lafiya ba malam.
Yau ma jimman kuka zo ɗauka?
Jummai, wallahi Jummai muka zo ɗauka.
Ita aka zo ɗauka.
Da wuka?
Jummai da baban Jummai ba? Wallahi tallahi.
To,
Wallahi Jummai da baban Jummai muka zo ɗauka.
To yanzu me kuke nufi?
Abin da muke nufi?
Abin da kake nufi shi muke nufi. Ko me kake nufi?
Malam, Bari mu gaya ma.
To, ai,
Kaga ba ma son wani kuce kuce kuce, yau ba abin da ya kawo mu kenan ba.
Wannan kai, dakata, dakata da Allah.
Ba ma son wani dogon bayani, ka gane ko?
Kai, ba fa tsoron wukar ka nake ji.
Malam, daina taɓa ni.
Ba tsoron wukar ka nake ji.
Daina taɓa ni.
Ni